To, kansil, cikakken suna za mu ji daga nan.
Dalhatu Shehu Usman.
Lauyan da ke kare?
Malam Abdul Jabbaru.
To, a yau gashi ka kira taron manema labarai, wala Allah al'umma su ce me kake so ka bayyana?
Muna so ne mu ƙarin haske, mutane su ƙara fahimtar dalilin da isa muka ce a sallame shi malam da ake tuhuma kuma a bashi haƙuri. Abin da muka duba shine, wato cajin da ake yi masa shine ya fassara waɗansu hadisai, ya kawo waɗansu kalmomi wadda kalmomin ko da akwai ma'anar abin da ya faɗa, to babu waɗannan lafazza. Kalmomin nan su ne yayin da yake kore wasu hadisai wanda Buhari da Muslimu suka rawaito, yake cewa wannan hadisai ba ingantattu ba ne ba. Ya ambaci kalmar auren dole, ya ambaci kalmar fyaɗe, ya ambaci kalmar ƙwace. Abinda masu tuhuma suke cewa, in an duba lafazan ainihin wannan hadisi, babu inda wata kalma ta zo wadda zaka fassara ta da ƙwace, lafazan bi lafazan. Yawwa, babu wata kalma da ta zo wadda zaka fassara ta da auren dole, amma fassara ta kalma zuwa kalma. Babu wata kalma da ta zo wadda zaka fassara ta da fyaɗe. Yawa, duk wannan a ganin su shi malam shi ya kawo su. To saboda darajar annabi ko daraja ce babba, don haka dan me zai zo da waɗansu kalmomi waɗanda shi ya kawo su da kansa babu su a cikin hadisin, duk da fa cewa ba fa tabbatar da wannan abu yake ga annabi ba, korewa yake. To don haka yawa, a yayin da shi malamin da kansa ya ce wannan kalamai ma'anar ba ma tasa ba ce ba, lafazan ba ma nasa ba ne ba. Lafazan ma ya kafa hujja da cewa ya samo su ne a cikin wani littafi mai suna Al-Mufhim. Wani littafi mai suna Al-Mufhim wanda ya wallafa shi ne Qurtubi, kuma na Malikiya ne, a cikin juzu'i na 4, shafi na 110. Yawa, malamin ya fassara wannan aure na Nana Safiya da cewa shi ma wannan aure bai tabbata ba. In ka ce wannan aure ya tabbata, shi ma kaman aure ne na dole, kaman an yi fyaɗen kenan, kamar daidai a taƙaice da shi izo da dukkanin waɗannan kalmomi da malam ya fassara wannan hadisi da su. Yawa, haka nan ya zo a cikin littafi mai suna Ikmal, wanda shi ma mawallafin wannan littafi shine Qadi Iyaz, wanda ya wallafa Ashafa, shi ma a cikin juzu'i na 5 a safa ta ina jin 310 ce, a iya samun kuskure a wajen safa ɗin. Yawa, amma a kotu ya karanta shi. Yawa, shi ma the same irin fassarar da ya yi zo da fassara ta wannan lafazi na auren dole, ya zo da wannan lafazi na fyaɗe, ya zo da wannan lafazi na ƙwace. Abin da suke nufi shine wato ba a ba da sadaki da 'yanci. Na aure ki, 'yancinki sadakinki, to babu wannan a Malikiya. Sannan tun da shi bawa karɓar umarni yake yi, idan ka ce ina so in aure ki a lokacin da kike baiwa, ba ki sace ce a'a ba. Saboda haka kaman umarni ka bata, umarnin da ba za ta ce a'a ba kuwa ya zama kamar tilas kenan kai mata. Don haka in dai aka ce an auri baiwa lokacin da take baiwa, an sanya sadakinta, yawwa, shine kamar yancinta, to kawai auren dole aka yi mata. Shi kuma auren dole daidai yake da fyaɗe, in ji su masu fassara. Wannan shine malam ya ba da amsa a lokacin da yake kare kansa. To amma ni kuma a matsayina na lauya sai na ga a cikin tuhumar su ta huɗu, ai abin da suke tuhumar malamin su ma shi suka aikata, domin su ma sun zo da wani lafazi. Lafazin nan ba malam ne izo da shi ba, ba wani littafin ne izo da shi ba, su suka zo da shi da kansu. Yawwa, su masu tuhuma kenan suka zo da lafazi na zina.
Kana nufin lauyoyin kenan?
Su masu tuhuma, yawwa, su suka zo da lafazin zina. Abin da suke cewa shine kayi wa ma'aikin Allah kage da zina. Idda ka ce, sai suka kotun bayanansa a rubuce, suka yi shi in bold, wanda i bambance shi da sauran bayanai da yake cikin can, cewa wannan su ne kalaman na malam. A ciki ka ce wata mata ta zo wajen annabi a cikin hadisin, yawwa, ta ce ina da sha'awar ka ya manzan Allah. Sai ya ce je ki can kwararo ki jira ni, zan zo in biya miki. Sai suka fassara shi da maganar cewa zina kenan kai mai kage da ita, ba ci zinan ba.
Wannan kalma tana su ne masu cajin suka zo da ita.
Kana nufin ambatan da suka yi su ma sun yi laifi kenan.
Ba ta a cikin yawwa, su ma sun yi laifi domin irin abin da suke cajin sa ne da shi ya zo da wata kalma baƙuwa, duk da yake cewa ma shi ba baƙuwa bace ba a gunsa, amma ba ta a cikin wannan hadisi, akwai ta a cikin wasu littafan daban da suka fassara. To su kuma nasu, su kuma ina suka samu? Tunda su ma dai wannan kalma da aka zo da ita zina babu ita a cikin kalamansa, babu ita a cikin hadisi.
Wai
Saboda haka duk irin abin da suke tuhumarsa a caji na ɗaya, na biyu da na uku, irinsa ne suka aikata su kuma a caji na huɗu. Saboda haka irin hukuncin da ya kamata a yi masa, su ma shi ya kamata a yi musu.
ai watakila su baya gaban kotu yanzu kake bayyana duniya.
Me baya gaban kotu?
Shi zargin da ma'ana zargin da kake masu na sun aikata laifi.
Cajin koko yana gaban kotu mun ai a cikin caji ne suka yi. Caji na takarda, caji nan guda ɗaya ce ta ƙunshi caji na ɗaya, caji na biyu, caji na uku, caji na huɗu. To abin da suke tuhuma a caji na ɗaya da caji na biyu da caji na uku, su kuma shi suka aikata irin caji na huɗu. Yayi daidai ne a ce shi in malam in gaske ne yayi laifi, an tuhume shi, an hukunta shi, ko kuma kun yi irin laifin da ya aikata, ko kuma kun zauna lafiya? A musulunci ai babu haka, duk ana kallon mu ɗaya ne muke a gaban.
Wato dai su ma a gayyace su a gurfanar da
Abin da ya kamata kenan su ma a tuhume su, a yi musu irin hukuncin da ya dace da shi. Idan ya kuɓuta shi din, in kubutacce ne bisa tuhumar da ake masa din, to su ma sai su kuɓuta. Shi sa muke ganin cewa wajibi ne a sallame shi a wannan gabar, kada tsaya batawa shari'a lokaci, kuma a bashi haƙuri.